Na zuba ƙaran ɓaurai da na bagaruwa, sannan kuma sai na kawo isasshen ɓawon rumman mai kyau irin ɗan waje na zuba. Sai na kawo sabuwar saiwar kankana mai kyau irin ta bana, shi ma sai na zuba a ciki. Sai na kawo geron mata, sai na zuba shi a ciki shi ma kamar yadda kuke gani. Sannan kuma sai na kawo itatuwa ko kuma saiwar sanya, sai na zuba ta a ciki. Ban tsaya nan ba, na kawo citta isasshiya sai na zuba. Sai na kawo ɗan kanamfari na ɗan madaidaici sai na zuba. Daga ƙarshe sai na juya su iya juyawa kamar yadda kuke gani. Na grinding ɗinsu, na niƙa su, ana na mayar da su gari tubus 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 tubus. Yaya ake yin amfani da su kuma maganin menene suke yi ga mata? Teaspoon kaɗai ake ɗiba a sa ruwan zafi, ba dole sai shayi ba, ruwan zafi kaɗai, a sa ruwan zafi ba tare da an sa komi ba. Kullum ta Allah a sha sau ɗaya, yana yin matsi na ciki, ya yi maganin sanyi, ya kuma ba su ni'ima ingantacciya. Ga maza kuma yana ƙara lafiyar jiki, sannan kuma ya yi flushing ɗin duk wani coshiya na jikin mara, ya ƙara warwarar da gaba. Wannan mujarrab ne, ku gada ni a Darakana, ina godiya.